Shine tasirin tauhidi a farkon rayuwar mutum. Domin shi tauhidi kamar za ka fara lissafi ne, ka fara da lamba. Duk za ka fara lissafi, in dai ka sa lamba a farko, to ka cika ma littafin da zero. Duk zai zama akwai. Ko? Amma in ka fara da zero, kai ta sa zero, in za ka cika littafi mai shafi 1000 da zero, in ka kai wa malami ta zai zero. Amma in ka sa ɗaya, sai kai ta zero, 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 haka cika littafi. Dukkan malami ta zai kai wannan abin naka ba zai lissafi ba. Albarkacin ɗayan nan ce zero nan dai ya zama cikin lissafi. In ka sa biyu, kai ta zero, kai ta zero haka. In ka sa uku, kowace lamba ka sa a farko, to kai ta zuba zero a bayanta, baka da matsala, duk list yana cikin lissafi. Amma in ka sa zero, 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 to duk addinin ka gabaki ɗaya ba tauhidi, to zero ka fara da shi. Da sallah, da azumi, da zakka, da hajji, da aure, da kasuwanci, duk in ba tauhidi, to duk ka rubuta zero. Amma inda tauhidi, to sallah za ta sha, inda tauhidi azumi zai sha, inda tauhidi zakka za ta sha, inda tauhidi aure zai sha, inda tauhidi halaye masu kyau za su sha. Duk abin da ba tauhidi shine wa qadimna ila ma amilu faj'alna haba'an mansura. Amin.
Kana kula muna cewa kamar tela ya ɗinka riga ba zare kenan.
Yawwa, to ka gan ya gama ɗinkin zai zagaya zagaya zagaya, sai ga kawai ashe duk shiriri ta akai. To tauhidi shine farko. Awwalu ma yajibu alal mukallaf. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Ko ya san alami ce awwalu ma yajibu, ba sani ba, ba salisu ba, rabi ba, khamisu ba, salisu, a awwal. Kaji an ce awwal nawa kenan? Na farko. Ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Ba imani duk ragowar ayyukan shikenan sun tafi. Wa qadimna ila ma amilu wa man yakfur bil imani, sai ce faqad habita amaluhu. Yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Man yartadda minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhu. Aikin Allah ce duk ruguje zai. Shi tauhidi ne baya ruguje. Shi tauhidi shi yake gyara ayyukan, ba za su ruguje ba. Amma shi babu shi, to duk komai ya ruguje. La in asharakata la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Yiza ga ayar da tafi kowace sawa mutum kwaɗayi da hadisin da ya fi sawa kowa kwaɗayi, to za ga duk a cikin su tauhidi ne ya jawo kwaɗayi. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Saboda albarkacin tauhidin nan sai Allah ya shafe maka komai. Duk laifin da kai in ka nemi, domin mai neman gafara shi ya nuna ya yarda akwai mai gafarar. Bai tafi neman gafara wajen kowa ba, ya zo wajen mai gafarar, to Allah ya ce zan gafarta. Sai hadisi ya ce yabna adama innaka ma rajautani, innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka minka ma kana minka la wala ubali. Gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Mutukar da'autani, ka ɗaga hannu ka roƙe ni, wa rajautani kuma ka tabbatar ni ke yi ni kaɗai, to gafartu laka ala ma kana minka, duk abin da kai mun zan yafe, wala ubali, ko ba wata damuwa. Ya bana adama law balagar zunubuka anana samai sun masta gafartani gafartu lakan. Ya bana adama law laqitani menene bi qurabil ardi khataya summa laqitani la tushrik bi shay'a gafartu laka ala ma kana minka. Duk wannan falalar aka ce sai mai tauhidi. Ya kai ɗan adam, da zunubinka zai taɓa ƙololuwar sama, duk zunubin na ce ka cika duniya har ka kai sama tololuwa har yana taɓa sama, duk zunubinka ne. Allah ya ce sai ka ɗaga hannu ka ce na tuba Allah, ina neman afuwarka. Allah ya ce duk zan shafe. Ya kai ɗan adam, law balaga zunubaka anana sama sun masa gafartani law laqitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min ka cika duniyar nan duk da laifi, Su malakitani la tushriku bi shay'a, muka haɗu ba shirka a cikin laifuffukan duka, ba shirka, to duk na yafi. Wannan falala hadisin ya fi komai daɗi a wajen babin tauhidi. Da waccan ayar da wannan hadisin in ka haɗa su, Allah sai ka kawai ka riƙe Allah, komai zai kyau. Duk wani kurakurai da wani abu, amma in tauhidin nan ya taɓo ya ruguje, wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha bi shart wa huwa mu'min.
Tauhidin kenan.
Eh, ulaka kana sa'yuhu mashkur. Wa huwa mu'min, kaga jumla ce haliya. Wa huwa mu'min, wa huwa mu'min. Man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min, wa huwa mu'min. Sannan fala nuhyiyannahu hayatan wa huwa mu'min, innan shine tauhidin. Allah ya ba mu dacewa. To sai mu kwana nan, ba gurin sauri ba ne dama, kan ma ba saurin muke ba.
Masha Allah.
Amma da fatan waɗannan ƙa'idodi guda uku an riƙe su a matakin farko. Asma'ullahi ta'ala kulluha husna, asma'ullahi ta'ala alam wa awsaf, asma'ullahi ta'ala in dallat ala wasfin muta'addin tadammanat thalathata ashiya, wa in dalla ala wasfin ghairi muta'addin tadammanat amrayn.
Kawai wasu.
Sunayen Allah dukansu masu kyau ne, walillahi al-asma'ul husna. Sunan Allah duka suna yana ɗauke da sifa kuma. Sannan sunan Allah idan yana nufin Allah ta'ala yana yin wani abu, to yana ɗaukar ma'ana uku. Idan kuma yana nufin wani abu da ya shafi yana yin Allah yana yin wani abu ga wani, to ya ɗauki ma'ana uku. In yana nufin wani abu da ya shafi Allah ta'ala, to yana ɗaukar ma'ana biyu. Shi ne muka ba da misali da alhayyu da almuhyi.
Masha Allah.
Alhayyu wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut wa huwa alhayyul qayyum. Amma kaga almuhyi allazi min ahaya yuhyi, sai a ce masdar ɗinsa ihya, ko? Amma alhayyu hayya, ka gani Yahya hayatan. Amma nan kuma al-ihya rayawa, rayayye da rayawa ka suna da bambanci. Rayawa shine raya wani, rayayye kuma shi akan kansa shine rayayye. Mai rayawa kuma shine ke raya kuma wani. Shine wancan almuhyi da alhayyu, muta'addi da kuma lazim. Wannan yana da ma'ana biyu. Sai ka ce alhayyu ismun min asma'illahi ta'ala alhusna, sannan alhayatu sifatun min sifatillahi ta'ala athabita. Almuhyi ismun min asma'illahi ta'ala. Alihya ba hayatu can hayatu nan kuma alihya sifatu min sifatillahi ta'ala. Wa hukumuha wa atharuha shine ra'ayna wa shahadna wa sami'na anna Allah ahya wa amat, wa huwa allazi amata wa ahya, wallazi adhaka wa abka. Din da gana kuka, din da gana dariya, ko wani abu da Allah ya kawo gurin ya sa dariya, ko wani abu da ya kawo gurin ya sa kuka. Aje ake ni nake sa kuka, nake sa ku dariya. Ake to kai dariya wacce ta dace, kai kuka wanda ya dace. Allah ya ba mu sa'a. Subhanaka Allahumma.